Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya ba mu lafiya, sannan ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon banta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Amin summa amin. Kamar yadda aka sha bayani a baya shine shi ita cuta wata aba ce da take afkowa jiki. A lokacin da aka ce rashin lafiya, to akwai wani ɓangare na cikin jiki da ya samu matsala. To ya danganta ga yanayin irin cutar da kuma yanayin irin abin da ke ciwo. Kamar misali in muka ɗauki ciwon ciki. Ciwon ciki akwai abubuwa da yawa da suke kawo shi, wanda shi za mu iya cewa a zaman kanshi shi kanshi za a iya cewa babu wani ciwo da za a kira shi kai tsaye, sai dai musabbabi. Olsa tana sa ciwon ciki, basir yana sa ciwon ciki, da sauransu da sauransu. To wannan taimako da za a ba da zai ba da gudunmawa ne ga matsaloli na ciki. Duk wani abu da zai sa cikinka ya kumbura, ko cikinka ya riƙa murɗawa, ko cikinka ya riƙa ciwo, ko cikinka ya riƙa zafi. To wannan taimako da za mu ba da, ko ma menene ya kawo wannan matsalar da ke cikin ciki, insha Allahu rabbi kuka haɗa wannan haɗin ana amfani da shi, za a samu taimako kuma za a samu sauƙi cikin yarda Allah. Kullum dai kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa shi magani, wai inda aka samo kalmar magani shine wai a yi mu gani, ya'ani sai an gwada akan san na ƙwarai, kuma sai an gwada za a gane me ake mu maganin. So Allah ya datar da mu ya ba mu lafiya. Sai a saurara da kyau a ji abin da na faɗa, ko a yi recording ko a rubuta. Shine abin da ya sa muke gaya muku. Ba wai ku kira ku ce mu gaya muku ya za ku yi kaza ba. Idan muka je makaranta muka yi karatu ko kuma muka yi bincike muka gano abubuwan da muka gano, sai mu zauna sai mu kwaso sai mu rubuta, mu kuma sai mu tura muku domin ku amfana. Wannan shine a takaici. Da farko akwai abubuwa guda biyu da za a samu. Na ɗaya dai ma'arufi ne, zan iya cewa an san shi, musamman bayinmu da suke Neja, bayan Katsinawa ba, waɗancan na yamma da Najeriya, Niger, Nufawa, kusan shi ne arzikin ƙasarsu. Ba su da wani, ina ga tattalin arzikin jiha wanda ya wuce wannan abin da za mu ambata shine alayyadi da man kaɗai. Ka san Nufawa su a Neja ba su wannan shine arzikin jiha. Sun mallaki alayyadi. Akwai rijiyoyin alayyadi. To wannan man alayyadi shi za a samu. Abu na farko kenan. Misali, ka samo man alayyadi, ka siyo, ba mu san adadin da za ka siyo ba, amma dai yadda za ka haɗa maganin ya za mu gaya maka. Ga yanan ka siyo alayyadi ko kin siyo alayyadi kin aji. Sai kuma akwai wani ice da ake kira rukuki. Rukuki. Akwai sassaƙen shi, ɓawon shi kenan na baya. Duk inda ka san inda ake sai da saske saki a garinku ko a unguwarku, to ka je ka ce a baka wato garin ɓawon rukuki. Rukuki. Garin ɓawon rukuki. Wannan rukuki shi ake samu garin shi, sai a samu kamar cokali ɗaya ƙarami, ɗan ƙaramin cokali. Wanda yake daji, wanda suke ƙauye sun san rukuki. Sai a samu wannan gari, sai a samu wata roba ko wani abu zuba, sai a zuba. Ƙaramin cokali teaspoon na garin rukuki sai a zuba. Sai a samu man alayyadi. Afwan, Za a samu garin rukuki babban cokali, na ce ƙarami, babba na cin abinci, sai a ɗebo shi sai a zuba. Sai a samu man alayyadi kamar cokali 5, sai a haɗa da wannan cokali ɗaya na garin ɓawon rukuki sai a motsa shi. To wannan shi ne za a riƙa amfani da shi. Ana in aka haɗa su a juya su da wannan garin ɓawon rukuki da kuma a man alayyadi. Idan aka haɗa su sai a riƙa ɗiban babban cokali ana sha. Duk lokacin da aka ci ga mai ciwon ciki, babban mutum ne, mace ko namiji, sai a ɗibi cokali ɗaya a sha. Washe gari in bai daina ba sai a ƙara. Insha Allah suka ce duk inda aka sha so uku zuwa so huɗu, in dai ciwo ne da yake cikin ciki wanda na lissafa ɗin nan, za a rabu da shi. Idan yaro ne daga matakin shekara 4 abin da ya kai har shekara 8, ƙaramin cokali teaspoon in an haɗa kenan za a ba su su sha. So wannan yadda ake haɗa shi kenan. Kwana 3 a jere za a sha da safe in an karya, ba za a ƙara sha ba sai kuma gobe. To haka za a ci gaba da shan shi, in Allah da za a samu waraka ga wannan matsala ta ciwon ciki. Allah ba da ikon gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi da inda suke su masu gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.